إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci a dai cikin wannan shiri namu na Darussalam, shirin gidan aminci, wanda wannan gidan TV na Wisal yake kawo shi ga masu saurare. A waɗancan shirye-shirye da suka gabata, mun yi bayanai akan abin da ya shafi yanayin siffa da yanayi da 'yan aljanna suke ciki a cikin aljanna, na daga cewa akwai waɗansu abubuwa na datti, na ƙazanta, irin su bayan gari, irin su zagayawa, bawali da sauransu, irin su kaki, wanda muka ji cewa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana lalle 'yan aljanna sun kuɓuta daga wannan, Allah ya tsare su, ba su yin shi. Duk wani abu da ke tattare da su, ko da na abinci ne da suka ci, to yakan zama wani turare ne, wani almiski ne, wanda yake duk yadda suka yi numfashi shine yake fitowa daga jikinsu kuma yake mamaye duk inda suke. To yau kuma bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da bayani ne akan wani abu kuma daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓanta 'yan aljanna da shi a cikin aljanna, shine abin da ya shafi kwano na cin abincin 'yan aljanna da kuma abin da ya shafi kofuna wanda 'yan aljanna suke shan ruwa da su a cikin aljanna, nau'i nau'in su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a cikin Alkur'ani, sannan kuma ambatansu ya zo a wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwa, daga cikin ayoyi da ke ishara kuma suke nuni game da kayayyaki na kwanuka masu alfarma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada, wanda kuma shine ya fi sanin haƙiƙanin yadda suke a cikin aljanna kuma domin 'yan aljanna, akwai inda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Zukhruf yake cewa: yutafu alaihim bi sihafin min zahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-ayun, har zuwa ƙarshen ayar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa su 'yan aljanna akan kekkewaya a kan su da waɗansu kwanuka na cikin aljanna kenan. Waɗannan kwanukan nan wato asalinsu daga zinare ne. Mun san irin daraja da zinari take da shi a nan gidan duniya, tana da tsada. Wani ɗan ɓangare nashi ƙanƙani kuɗi ne masu yawa. Kuma zinarin nan ma a nan duniya kala-kala ne. Akwai irin na yankin ƙasashen Larabawa, akwai irin na yankin ƙasashe na Turawa, nau'i-nau'i yadda mutane suke amfani da shi gurin sanyawa a jikinsu kenan. To saboda haka shi a aljanna wato an ma tanaji wannan zinare ne ya zamana kaman kwano ne. A nan yanzu ɗan ƙanƙanin zinare sai ka ji cewa mai matuƙar tsada ne, ba kowa ma zai iya siya ba. Daidai ɗan yatsan kaɗin nan zaka ji kuɗi ne masu yawa. To amma a cikin aljanna kwano ne wanda yake ana cin abinci kuma na zinari ne, wanda Allah kaɗai ya san irin girman shi da kuma irin ƙiman shi. Sai dai muna fahimta kuma mun tabbatar da cewa abu ne mai matuƙar daraja, mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga 'yan aljanna wanda za su dinga cin abinci a cikin shi a cikin aljanna kenan. Bisihafin min zahabin wa akwab. Sannan kuma akwai kofuna a cikin aljanna waɗanda yake ana tattalar ruwa da ababen sha na cikin aljanna a ciki, wanda 'yan aljanna za su dinga amfani da shi. Kuma shi ma wannan kofi wanda yake mai hannu ne, sannan kuma yana da hanci da za a iya zubo abin da ke ciki a sha, shi ma na zinari ne.
Kuma a cikin aljanna yake, Allah ya tattale shi ga bayin shi. Saboda haka wannan aya dai ta nuna mana cewa akwai irin wannan kofi, sannan kuma akwai irin waɗancan kwanuka da muka ambata a cikin aljanna kenan. Sannan akwai wata aya har ila yau da take mana bayani akan dai irin nau'in ababen cin abinci da kuma irin su ka ababen sha da suka danganci kofuna da 'yan aljanna suke amfani da su a cikin aljanna. A cikin Suratul Waqi'a, a jerin ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani akan ire-iren ababe da 'yan aljanna suke amfani da su, yake cewa wato ya tufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. A cikin aljanna akwai waɗansu yara da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ya tattale su a cikin aljanna, suna nan dindindin suna yi ma 'yan aljanna hidima. So da haka waɗannan yara suna kekkewayawa a duk inda 'yan aljanna suke zaune, suna kekkewayawa a kansu da waɗansu irin ababen amfani da ake amfani da su gurin shan abubuwa na cikin aljanna. Daga ciki ana kewayawa a kansu bi akwabin, da kofuna, kofunan da suka shafi wato buɗaɗɗu wanda yake samansu a buɗe yake, sannan kuma suna da shakali na cewa zagayayyu ne samansu kamar round kenan, sannan saman a buɗe, sannan kuma ba su da mariƙi. Su ne wa'annan akwab kenan. Ɗaya daga ciki shine ake ce ma alkob. Saboda haka za a dinga kewayawa cikin aljanna da irin waɗannan kofuna da ababen sha a ciki, ko kuma a dinga kewayawa ma da su saboda ado, ko da ma ba wani abu a ciki ɗin, saboda kwalliya da kuma wato hidima gare su. Sannan ko bayan waɗannan kofuna bi akwabin wa abariqa, sannan kuma ana kekkewayawa akan 'yan aljanna da abariq da yawa kenan. Abariq guda ɗaya kuma ya zama al'ibriq. Saboda haka shi kuma al'ibrik yanda yake shine malamai suke cewa shine wanda yake saman shi a rufe yake, sannan kuma yana da guri da ake kama shi ta gefe, sannan kuma yana da hanci ta inda za ka iya jirkita shi haka ka juyo abin da yake cikin shi. A yanzu kana iya kwatanta shi da wasu nau'i na flax wanda ana amfani da su wani lokaci, sai a ce za ka iya danna saman shi abu ya zubo ciki. Wannan misali ne yadda za mu iya dan suranta kuma mu dan hararo abin da ake mana bayani, amma sanin hakikanin yadda waɗannan na aljanna suke da surrori da suke ɗauke da shi sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuma sai wanda Allah ya ba shi ni'ima da dace na shiga aljanna. Muna fatan mu zamo daga ciki. Sannan kuma daga ci abin da ake kikkewayawa a kan aljanna da su a cikin aljanna akwai wa ka'sin min ma'in, akwai abin da ya shafi kofi. Shi kuma wa kas ɗin nan malamai suke cewa ya danganci kofi wanda yake ɗauke da wato abin sha a cikin shi, shin na ɓangaren nono ne ko ruwa ne ko zuma ne ko giya ne na cikin aljanna. Ma'ana kofi dai da ke ɗauke da wani abu na sha, kuma kowane irin kofi ne za a dinga yawo da shi akan 'yan aljanna ana kyakkewayawa domin su sha. Wa ka'sin min ma'in, wanda yake shi kuma wannan kofin kofi ne da ke ɗauke da ma'in. A can gaba Allah yake cewa la yusaddauna anha, wannan yake nuna kenan kofi ne wanda yake ɗauke da giya ta aljanna wanda tana gudana, wanda 'yan aljanna idan sun sha wannan ba su yin ciwon kai, sannan kuma ba su rasa tunaninsu, ba su kasancewa cikin rudani sanadiyar wannan abin da za su sha. Sannan kuma wannan yana nuna su ma ɗin sauran su kofin nan da al'ibrik ɗin nan su ma zai iya yiwuwa ɗin duk ana sanya ababen sha a ciki kamar yadda muka faɗi, sannan kuma zai iya yiwuwa kawai ana wato kekkewayawa da su a inda aljanna suke zaune ko da babu wani abu a ciki, domin ado kuma domin kwalliya, domin aljanna gida ne na ado, gida ne na kwalliya, gida ne kuma na yin abubuwan da suke na burgewa na ban sha'awa. Zai iya kasancewa a dinga yawo da wayannan abubuwan saboda kyansu ma 'yan aljanna kuma suna gani suna farin ciki, sannan kuma zai iya wa ana yawo da shi akwai abu a ciki wanda za su yi amfani da shi domin sha, saboda Allah ya tattale su, ya tattali waɗannan abubuwa don su a cikin aljanna. Sannan idan muka je Suratul Insan, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari dai akan irin waɗannan kwanuka da ababen sha da 'yan aljanna suke amfani da su. Yake ce mana wa yutafu alaihim Bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. 'Yan aljanna a cikin aljanna ana kekkewayawa a kansu bi'aniyatin, da waɗansu irin kwanuka, ko mu ce da waɗansu irin wato ko da ma kofi ne, sawa'un abin da ake cin abinci ne da shi ko abin da ake shan wani abu da shi ne. A cikin aljanna ana kewayawa da su akan 'yan aljanna. Waɗannan kuma aniya ɗin nan daga azurfa ne yake, wannan kwano da ake kekkewayawa da shi ga 'yan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna lallai mumini yana da wato wata irin haima, wani irin tanti wanda yake ko bayan gidaje da mumini yake da shi a cikin aljanna, to kuma yana da tanti wanda yake zai iya zama a cikin shi. Hadisai sun gabata, wato muminai sukan kekkewaya cikin irin wannan tanti na shaƙatawa a kowane lungu-lungu, kowane zawiya akwai iyalan shi na cikin aljanna suna nan zaune, kuma yana kekkewayawa a kansu yana biyan buƙatar shi, namiji da mata. Sannan kuma zai kasance wasu daga cikin matan shi a wani ɓangare na wannan zawiyoyin ba su ganin ko me ke faruwa, tare da wato 'yan uwansu mata na 'yan aljanna da shi mijin nan nasu yake tare da su. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tattala wa mumini a cikin aljanna wata irin haima wadda ita kuma an yi ta ne daga lu'ulu'u, lu'ulu'un da yake wato cikin shi yana da faɗi kuma yana da girma kuma yana da ban sha'awa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya tattalawa bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna wata aljanna guda biyu. Wannan aljannan nan guda biyu, duk abin da yake wannan aljannan nan guda biyu daga azurfa ne take. Sannan kuma abin da yake cikin aljannan nan guda biyu shi ma ɗin dukkan shi daga azurfa ne. Duk wani abu da wato ɗan aljanna zai amfani da shi na cikin wannan wato aljannan guda biyu, to shi ma daga azurfa ne, ita kuma aljanna ita ma daga azurfa. Lallai wannan abu sai dai mu ji shi kuma mu yi imani, kuma mun san cewa Allah wato ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Mun ji kuma mun yi imani, kuma wannan abu haka yake, Allah ya tattale su. Aljanna ce gaba ɗaya guda biyu. Ɗan adam bawan Allah da ya bi Allah da gaske, manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ingantacce yake cewa yana da su wanda yake kuma gabaki ɗayan su ma wannan ɗin guda biyun na musamman, to kuma na azurfa ne, kuma duk abin da ke ciki na kayan amfani, kayan alatu, kayan masarufi, dukkan su su ma na azurfa ne. Ko bayan nan kuma akwai kuma wasu aljanna ɗin kuma daban, su ma ɗin wato na zinare ne su. Sannan duk abin da ke ciki na amfanin ɗan aljanna, bawan Allah mumini da ke cikin aljanna, to su ma ɗin na zinare ne. Ya zama na kenan yana da aljanna guda biyu ta azurfa da duk wani abu da ke ciki, sannan kuma yana da aljanna guda biyu gabaki ɗaya kuma na zinare da ke ciki. Ba wai ana maganar ƙila kawai wai zobe ba ne ko ɗan kunne ƙanƙani wanda yake yana da tsada a nan. A'a, gabaki ɗaya ma ginin na aljannan guda biyu dukan shi zinare ne, wannan kuma dukan shi azurfa. Sannan duk abin da ke cikinsu shi ma duk azurfa ne kuma wannan zinare ne. Dukkan su daga cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa 'yan aljanna kenan. Lallai irin samun wannan rabo sai an haɗa da addu'a, kuma falala Allah ne yakan ba da ita ga wanda ya so. A wannan hadisi da muka ambata, kamar yadda bayani ya tabbata, hadisi ne ingantacce kuma daga Abu Musa al-Ash'ari ne aka rawaice shi. A taƙaice wannan shine bayani akan abubuwa na cikin aljanna wanda 'yan aljanna suke amfani da su na daga kayayyakin cin abinci da kuma kayayyakin shan abin sha, da kuma yanayin ginin aljannan da za su samu na cewa na lu'ulu'u ne, da kuma abin da ya shafi dukkan kaya da za su yi amfani da shi a ciki na masarufi na yau da kullum, su ma ɗin daga zinare ne sannan kuma daga azurfa ne a cikin waɗannan aljanna guda biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa 'yan aljanna. To idan kuma muka ƙara gaba, akwai abin da ya shafi tufafin 'yan aljanna. Waɗanne irin kayayyaki ne 'yan aljanna Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙawata su da shi a cikin aljanna? Lallai ko a rayuwar duniya wato an riga an san ni'ima da kaya take ɗauke da shi. Har Allah Maɗaukakin Sarki Yake tabbatar mana da cewa ya yi mana wata irin ni'imar gaske bayan da ya jarabci babanmu Annabi Adam da cewa ya fito daga cikin aljanna sakamakon wannan umarni da shaidan ya yi mushi waswasi, ya saba ya ci wannan itaciya da ke cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya dinga ba mu bayanai da umarni, ya dinga nunar da mu hanya ta shirya bayan da aka riga aka sauko duniya, aka sauko gida na jarabawa. Sai yake cewa: ya bani Adama, qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atukum warisha. Ya ku 'ya'yan Adam, haƙiƙa mun saukar gare ku wani irin tufafi wanda yake tufafin nan za ku dinga sanya shi yana rufe tsiraicinku. Sannan kuma mun saukar muku da wani tufafi wanda yake na ado ne, sannan kuma na kwalliya ne. Dukkansu mun saukar muku saboda ya kasance mun cika muku ni'imarku. Wannan ke nuna mana kenan wato ɗan adam a rayuwar duniya dole babu yadda za a ce ya rayu ba tare da abin da zai rufe tsiraicin shi da shi ba, ya sanya kaya ya tufatar da kanshi. Sannan a cikin kayayyaki na tufafin nan akwai waɗansu kayayyaki kuma masu ban sha'awa nau'i-nau'i, kala-kala, wanda 'yan adam sukan buƙaci su sa shi saboda rayuwansu na yau da kullum. Wasu masu kauri, wasu kuma wanda yake ba su da kauri, ga sunan iri-iri. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su gare mu a matsayin ni'ima. To dama duk abubuwa na ni'ima wanda muke amfani da su a duniya, sai mu ga cewa kuma Allah ya ambata mana cewa ya tanaji wato irin wannan ɗin abin da mu muke ji muke gani, sai ce ya tanaji irin shi ko sama da haka. Amma ba lallai ba ne ya zama komi nasu iri ɗaya, ba haka ba ne. Don kayan aljanna da tufafin aljanna da abin da Allah ya tanada a ciki ba irin na duniya ba ne, akwai bambanci sosan gaske. Kawai ana faɗa mana ne mu ji shi cewa da sunan shi cewa akwai tufa kuma za a sa kaza, amma ya yake Allah Maɗaukakin sarki shine ya barwa kan shi sani. To ayoyin Alƙur'ani su ma ɗin sun yi bayani akan irin waɗannan tufafi da 'yan aljanna suke sawa a cikin aljanna. Mu je ga suratu wato Fatir. A cikin suratu Fatir, Allah Maɗaukakin sarki yayin da ya kasa wato wannan al'umma izuwa ga zalimun li nafsihi da kuma muqtasid da kuma sabiqun bil khairati bi idhnillah. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya gadar da wannan littafi na Alƙur'ani mai daraja mai tsarki ga wannan al'umma. To amma daga ciki akwai waɗanda ba su riƙe wato koyarwar wannan Alƙur'ani da koyarwa addinin Allah yadda ya kamata ba, sun kasance suna baya-baya, sukan zalunci kansu da wato aikata laifuffuka. Wasu kuma ya kasance suna tsaka-tsaki, su aikata laifuka, su aikata wato abubuwan da yake na lada, su dai a tsakiya suke, su ba su yi barna can ga baki ɗaya ba, sannan kuma su ba su kai matakin farko ba. Sannan kuma ko waɗanda yake su 'yan gaba-gaba ne gurin biyayya ga Allah, duk abin da Allah ya ce a yi suna ƙoƙarin yin shi yadda ya kamata. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dukkan su dai ga baki ɗaya dukkan su musulmi ne. Kuma daga cikin falala da Allah Maɗaukakin sarki ya musu yake cewa wato bayan ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, sai yake cewa dhalika huwal fadlul kabir. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to wannan fa falala ce mai girma ga waɗannan da suke aiki ɗin tukuru suka dage. In ka ga dama ma kana iya cewa falala ce mai girma ga dukkan su, tun da dukkan al'umman nan an fifita ta, duk da yake hawa hawa ne, akwai wanda yake zaluntan kanshi, akwai kuma wanda yake tsakiya, akwai kuma irin waɗannan asabiqun ɗin waɗanda suka yi gaba suka wato zarce tsara. Duk da yake kowa akwai irin hisabin da za a yi mushi. In ya kasance daidai laifin da kuma mutum ya yi a cikin al'umma, duk da an zaɓe ta, ya kasance kuma bai tuba ba, sannan kuma Allah bai yafe mushi ba, tunda Allah maɗaukin sarki in mutum ya yi laifin da bai kai shirka ba, in ya ga dama yana iya yafe mushi. In ya kasance har ya hukunta zai azabtar da shi, to dai daga ƙarshe za a fito da shi, tunda dai ya mutu da imani a matsayin shi na musulmi, kuma zai shiga aljanna. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa zalika huwal fadlul kabir. Menene wannan falalan mai girma? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa jannatu adinin yadkhulunaha, ita ce aljanna Ta zama na dindindin da za su shiga a ranar gobe kiyama. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. A cikin aljannan nan za a dinga wato ƙawata su, za su dinga sanya kayan ado. Daga cikin kayan adon da za su dinga sa a cikin aljanna akwai asawir, abin da ya shafi warwaro, abin da ya shafi bangles, za su dinga sanya su a hannunsu, munduwa kenan na ƙawa, wanda yake wannan warwaran nan daga zinari ne aka yi shi. Sannan kuma zai kasance za a dinga ƙawata su da abin da ya shafi lu'ulu'u. Dukkan waɗannan abubuwa ana ɗaukan su da cewa precious stones ne, wato duwatsu ne masu daraja, mutane na son su kuma suna son ganin su ko a rayuwar duniya. To a cikin aljanna Allah Maɗaukakin Sarki ban ya gadar musu da aljanna yake cewa za su dinga sanya irin waɗannan kayayyakin alatu, kayan ado a cikin aljanna. Sannan kuma abincinsu wa libasuhum fiha harir, sannan abin da za su dinga sawa shine alhariri, abu mai daraja mai kimar gaske a cikin aljanna kenan. Yan uwa, ya kamata kafin mu ɗora mu ci gaba mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya kuma sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina fatan ba za ku yi nisa ba.